أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu shiga a sabon darasinmu wanda ya shahi wato addu'o'i. Darasin da za mu yi yau darasi ne wanda wato mun saba yin shi a lokutan da suka gabata, amma sai ya zan darasin ya dakata, wanda ba mu yi tsawo a cikin shi ba muka dakatar da shi. Amma yau insha Allah za mu ɗora sabon darasin, mu dawo baya sai mu koma mu ci gaba da darasin kamar yadda muka saba insha Allah. Darasin mu na yau shine za mu yi magana akan addu'o'i, wato addu'o'i garkuwa ga musulmi kenan, abinda ake cewa addu'a garkuwar musulmi. Wato za mu ɗora ɗauko addu'o'in da suka shahi abubuwan da ake yin su yau da gobe, wato abubuwan da aka saba, addu'o'in da aka saba yin su yau da gobe, kamar addu'a ta shiga magewa ta hitowa, ta shiga gida ta hitowa, ta shiga masallaci ta hitowa da dai sauransu. Addu'o'in da dai ake yin su a cikin ini, wanda kana yawan wato yin su a ini, sahe da maraice haka. Wannan littafi shine za mu riƙa karantawa insha Allah, wato a duk ranar Alhamis insha Allah. Kenan yanzu za mu ɗauki wato muƙaddimar wato shi littafin kenan. Za mu shiga a muƙaddima kai tsaye. Wato nan dai duk bayanai ne daga marubucin littafin kin da yake bayani a kai. Nan kuma abubuwan da suka shahi karatocin da ke ciki gashi nan, wato abubuwan da ke ciki kenan. Kawai ka ce faharis, abin da ya shahi wato bayani akan littafin, abubuwan da za ka gani cikin shi. Yanzu sai mu tai a muƙaddima kai tsaye. Wato nan dai duk bayani ne daga marubucin littafin wanda ba sai mun tsaya karanta shi ba. Mu tai a gurguje a inda za mu tashi a darasin mu na farko. Za mu ɗauki muƙaddima wato daidai nan wurin. Sai abin da ya gabata duka mun gan shi a matsayin wato a bayani daga marubucin littafin, abin da ya kumsa da kuma bayanan da ya yi. Da haka yanzu wannan muƙaddima ita ce za ta mana bayani akan falalar wato karatun addu'o'i, falalar zikiri, abin da ya kamata mutum ya riƙa wato yi wato na addu'o'i kenan, san falalar shi. To da haka dai ya kawo mana ayoyi nan wato wanda suke bayani akan falalar zikiri, wanda insha Allah za mu karanta su a gurguje. Daga baya idan mun abun nan darasi na gaba sai mu fara wato addu'o'in kai tsaye. To Malam ya ce falalar zikiri, wato falala ta zikiri, mahimmancin da ke ga zikiri shine ambaton Allah. Aya ta farko da ka ci ga inda Allah madaukin sarki yake cewa fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Allah madaukin sarki ya ce ku ambace ni sai a ambace ku, wato ku riƙa ambato na, idan kuka ambace ni ni ma zan ambace ku. Washkuruli, ku kuma gode mini, wala takfurun, kada ku butulce min. Ya zama ko da yaushe musulmi na tuna ubangijin shi, na ambaton shi a kowane lokaci, kuma yana yawan gode mishi. Idan kai wannan, Allah zai wato tuna ka, zai sa ka a cikin bawan shi wato da yake kulawa da su, yake ba su kulawa ta musamman. Sannan kuma ka gode ma Allah, kada ka butulce mishi. Idan ka gode ma Allah sai ya ƙara maka daga cikin ni'imar da ya maka. A nan kuma aya ta gaba inda Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira, ku masu imani ku riƙa ambaton Allah ambato mai yawa, wato wasabbihuhu bukuratan wa asila, kuma ku riƙa wato tasbihin shi, kuna girmama shi wato sahiya da maraice kenan. Ku ambata shi, ku yabe shi sahiya da maraice, ku kasance cikin bayan Allah masu imani wanda suke yawan ambaton Allah, suke yawan zikirin shi. Aya ta gaba ya ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Masu yawan ambaton Allah daga cikin maza da masu yawan ambaton Allah daga cikin mata, Allah ya musu tanadin gafara da kuma lada mai girma. Namiji ne kai ko mace, kana yawan ambaton Allah, kana zikirin shi, kana ambaton shi wato a kowane lokaci, to idan kai namiji ne ko mace, wato Allah maka tanadi da falala wato da lada kuma mai girma kenan. Wannan an ce zikiri ana ambaton wato magana akan zikiri na shari'a, wato azkar, addu'o'i, ba wa zikirin da mutane suke ɗauka irin wanda ake na wato bidi'o'i da kuma wato abubuwan suke na saba ma shari'a ba. A'a, zikiri na shari'a na zamna ka ambaci Allah, ka yi addu'o'i wanda annabi ya zo da su kenan, ba irin wanda yan bid'a suka kirkiro na bugun gaba da sauransu ba, ba wannan ake magana ba. Zikiri na shari'a, ambaton Allah, addu'o'i.
Aya ta gaba ya ce wa zukur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al wato jahilin. Allah ya ce ka riƙa ambaton Ubangijinka, wa zukur rabbaka fi nafsika, ka riƙa ambaton Ubangijinka a cikin zuciyarka, tadarruan, kana mai kaskantar da kai, kana mai girmama shi, wa khifatan, kana tsoron Ubangijinka, kana jin tsoron haɗuwa da shi da kuma sakamakon da za shi maka. Wa dunal jahar min alqawli, kana kuma wato ambaton shi ba tare da kana bayyana magana ba a hili sarar, kana zikiri wanda muka ce ya saba ma shari'a. A kai zikiri cikin natsuwa da kwanciyar hankali wanda annabi ya karantar da shi. Bil guduwi wal asal, zikirin nan zaka yi shi sahiya da marece ne. Wala takun min aljahilin, Allah ce kada ka kasance cikin jahilai, mutanen da suka gafala, suka jahilci wato ambaton Allah, suka jahilci shari'a, suka jahilci musulunci. Kai ka kasance cikin masu imani, masu yawan ambaton Allah, masu yawan wato tunawa da shi, suna ambaton shi sahiya da marece.